Kuma tunda daular Rumawa ta karɓi addinin Kirista a matsayin official religion na gwamnati, to su kuma su suka juya shi ya koma bautar gunki, har aka samu su Constantine, matarsa Helen ita ta fito da cross, aka mai da mutane dai masu bautar Allah ta hanyar addinin Annabi Isa ya koma bautar gumaka da tsari irin na bautar kuma taurarin sama da sauransu. Wannan dai ka karanta tarihin shigowar shirka duk za ka samu waɗannan bayanai a cikin al'ummomi da yawa. To a nan zamanin Annabi Nuhu, a matsayin ita ce al'umma da ta rayu a cikin zurriyar Annabi Adam, tunda Annabi Adam Allah ya aiko shi kuma ya halicce shi, kai ya aiko shi, ya yi ‘ya'ya har aka zo su Annabi Idris, Annabi Shith. To Allah Maɗaukaki ya kawo Annabi Nuhu a bayansu, shi ne Allah ya halaka duk duniya baki ɗayanta sakamakon ƙin bin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi yasa waɗanda suka rayu a bayan Annabi Nuhu, a bayan da Allah ya tsere da Annabi Nuhu, suka zama su ne wato al'ummar kaɗai da take bayan ƙasa. Shi yasa ake cewa Annabi Nuhu Abul Bashar Athani, shine uban mutane na biyu bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To me ya jawo aka samu wannan lamari? Shine lokacin da mutanen suka samu abubuwan bauta suka sa akan sunan wasu mutane da suke girmamawa, salihai, mutanen kirki. Shine Annabi Nuhu Allah ya aiko shi don ya hana su. To lokacin da ya zo hana su, da Allah maɗauki ke faɗa, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. To tun daga nan in ka karanto kissar yadda Annabi Nuhu ya gaya musu da amsar da suka bashi, a ƙarshe Annabi Nuhu ya yi concluding ga yadda abun yake: sun saba masa kuma ba za su yi da'a gare shi ba. Suwa suka yi wa da'a? Suka yi da'a ga manyansu masu dukiya da 'ya'ya, wanda dukiyar da 'ya'yan ba su amfane su da komai ba. Suka koma makirci da kulle-kulle, kuma manyan suka gaya wa talakawan cewa la tadharunna alihatakum, kada ku bar abubuwan bautar ku, wala tadharunna Wadda. Suka lissafo sunayen waɗannan gumaka guda biyar, wanda dukkaninsu kamar da za mu zo mu ji sunayen mutane ne, mutanen da su suke girmamawa, yawa daga cikin malamai salihai da suke koya musu. Waddan, tunda ya ce wala tadharunna Waddan, shi yasa lafazinsa ya zama mene? Mansubi a Larabci ko? Yawa, kada ku bar Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Za mu ga guda uku daga cikinsu suna da nasaba, suna da sarf. Biyu kuma da suka zo ala waznil fi'li ya zama mamnu'ani min sarf ko suka zama babu sarfi. Yawwa, tunda sun zo ala wazni alfi'li, Yaghutha ko kamar fi'li mudari, wa Ya'uqa, shi yasa suka zama mamnu min sarfi kowanne ɗaya daga cikin su. Sauran kuwa Waddan wa Suwa'an ko da kuma Nasran. Yawwa, to galiba wai sunan nasu haka yake tabbace da'iman a nasaba ba. Za ga mafi yawan mutane suna faɗa sai su faɗo su a wannan tsari. Shi yasa za mu ga a cikin hadithan yadda suke an faɗe su ba a halin nasabar ba, da Waddun da kuma Suwa'un da tanwini ko da Nasrun. Su kuma waɗancan haka suke, Ya Gutha da Ya Guthu da Ya Uqu da kuma Nasrun, ko abin da Ya Uqu da Ya Guthu da kuma Ya Uqu. Wannan dai zancen Larabci ne. Yace wa qad adallu kathira, kuma waɗannan mutane ko waɗannan gumaka sun ɓatar da yawa, sun ɓatar da mutane da yawa. Wala tazidu zalimina illa dalala, ba sa ƙara wa azzalimai mushrikai. Azzalimai a nan masu shirka ake nufi, ai alladhina ya'budunaha la taziduhum illa mene? Dalala. Ba sa ƙara musu komai sai ɓata, sai ɓata. Daga sun ɗauko fahimtar addini sai shaidan ya zuga su su ga girman abinsu. Musamman shi yasa su as-sadanatu da suke fa'idanta da wannan suka sanya wakilai suke amsa wa mutane, mutum ya je rantse cewa wani ya yi masa magana. Har kuma aljanu suka shigo cikin harkar, tun da dama su ne zuriyar Iblis ko Yawa, za ka ga wani lokaci game da Malam Ibn Taymiyyah sau da yawa yake faɗi, mun karanta wani a cikin Alfurqan can shekaru ko, da za ka ga aljanu da suke ziga mutane su shirka sukan zama su ne waɗanda suke magana a bayan gumaka, ba mutane ba. Ana samun wani sai mutum ya je gaban gunki ya roƙa ya roƙa, sai ya je an amsa masa, an ce je ka tashi, an karɓi addu'arka, kuma ya duba ya ga babu kowa. To aljanu suna yin wannan. Da haka duk mutumin da ya shiga cikin harkar aljanu zai riƙa jin irin wannan lamari. Haka gurin bokaye idan ka je za ka ji ba ƙarya ba ne, aljanu sukan yi magana kuma a ji su don a ruɗi mutane, mutum ya ji kamar wannan bokan da gaske yana da ƙarfi wajen tasarrufi cikin al'amarin halitta, zai sa kaza ta faru, zai sa kaza ta faru, saboda mutum yana jin abubuwan kuma wani ane masa rufa ido sai ya ga abin kamar da gaske ne. Allah ya kyauta. Qala Ibn Jarir, al-Imam at-Tabari, Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid ibn Ghalib at-Tabari rahimahullahu ta'ala, mai tafsiri Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, ya ce wa kana min khabari haula, daga cikin labarin da aka sani dangane da waɗannan mutane, fi ma balagana, cikin abin da ya iso mana, ma haddathana bihi Ibn Humayd, abin da Malam Muhammad ibn Humayd Ar-Razi malaminsa ya ba shi labari. Za mu ji isnadin akwai matsala, amma dai majmu'in abubuwan da ya ambata inda sun ya zo ta wasu riwayoyi din, yau abin yana da inganci asalin zancen, kuma da gashi nan za mu zo mu ji hatta a Bukhari. Kuma asanidin al-Imam tabari dama a cikin tafsirinsa suna da yawa, kuma ko da ya faɗi wani ra'ayi ya kawo wani isnadi ta hanyar malamin, kamar shi wannan Muhammad bin Humayd Razi maturuki ne, amma za ka ga riwayar ta zo ta wata hanyar daban kuma ingantacciya galibi, da shi da Ibn Abi Hatim, Abdurrahman ibn Abi Hatim Ar-Razi, wanda ya rasu 327, shi kuma at-Tabari 310 ya rasu kamar da kuka sani. To yana faɗi daga ya ce qala haddathana Mihran an Sufyan an Musa an Muhammad ibn Qais anna Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasran kanu qauman salihin. Dama shine zancen. Yawwa, waɗannan gumaka da muka ji an ambata, to asalinsu ba wai icen ba ne, ba dutse ba ne kawai aka sa wa wannan suna ba tare da wani tarihi ba. A'a, asalinsu mutane ne salihai min bani Adam, daga mutane, daga zuriyar bani Adam. Wa kana lahum atba'un yaqtaduna bihim, suna da mabiya da suke koyi da su. Kamar dai a ce waliyai da mutane suke bi, ko salihan bayi ne, an san su, sun rayu sun bauta wa Allah, mutanen kirki, sun ilmantar. To amma da suka tafi za mu ji me ya faru. Shaidan ya zo ya ja hankalin waɗannan mutane su kaga kenan farkon zancen me sharrin shaidan ne ya umarci ɗan adam ya koma bautar gunki. To dama zancen kenan. Shi kuma gunkin asalinsa yana da shakali daban-daban, ko mutum mutumi, ko zane, ko gini sosai da aka yi na wani abu akan surar dai ɗan adam ko wani mai rai, sai a gina shi a wani wuri. To zai iya zama kuma kabari, yayi zai iya zama kabari. Wannan shine dama asalin abin da yasa malam ya kawo wannan zancen harkar bautar gunki, ya shigo da ita, ya alakantar da ita da bautar kaburka.